Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya ce har yanzu majalisar bata ɗauki matsaya ba akan sabon ƙudurin haraji na gwamnatin Tinubu. Ya bayyana haka ne kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito a jawabinsa na buɗe tattaunawa akan sabon ƙudurin haraji a zauren majalisar da ke Abuja a yau Litinin. Sai dai kamar yadda jaridar ta Daily Trust ɗin ta ruwaito, ya ce majalisar za ta yi aiki da kundin tsarin mulki ya ɗora mata na tantance duk wani tanadin ƙuduri tare da yin gyara inda ya zama wajibi. A watan da ya gabata ne fadar shugaban ƙasa ta aike wa majalisun dokokin Najeriya ƙudurorin, amma kuma majalisar zartaswa ta bayar da shawarar janye ƙudurorin saboda wasu takaddamomi da suke ɗauke da su. To amma kuma shugaba Bola Tinubu ya ƙi janyewa, yana mai cewa duk waɗanda suke son bayar da gudunmawarsu a kan ƙudurin za su iya yin haka a lokacin zaman sauraron ra'ayin jama'a a majalisar. Nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura wata tawaga mai ƙarfin gaske zuwa N'Djamena, babban birnin Chadi, bayan da shugaban Chadin ya yi barazanar janye dakarun ƙasarsa daga rundunar haɗaka ta yaƙi da ta'addanci a yankin Chadi, wato a yankin Sahel. A jiya Lahadi ne tawagar ta Najeriya ta tafi N'Djamena, inda a can ɗin shalkwatar rundunar ta MNJTF da ta ƙunshi dakarun Najeriya da na Nijar da Chadi da Kamaru da Jamhuriyar Benin take. Shugaba Deby ya yi barazanar janye sojojin ƙasarsa ne bayan da mayaƙan da ake zargi da na ƙungiyar Boko Haram ne suka kashe dakarun ƙasar tasa 40 a tsibirin Barkaram da ke yankin tafkin Chadin a ranar 27 ga watan Oktoba. Saboda wannan barazana ne shugaban na Najeriya ya tura tawagar ƙarƙashin jagorancin mai bashi shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu domin tattauna batun haɗin kan tsaron. Rahotanni sun ce bayan gabatar da ta'aziyya ga shugaba Tinubu ga shugaban na Chadi akan rasa sojojin, tawagar ta tabbatar da shugaban na Chadi samun cikakken goyon bayan Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci. Babban hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa, wanda shi ma yake cikin tawagar, ya ce ƙudurin sojojin ƙasashen biyu zai tabbatar da nasarar yaƙi da ta'addanci. To nan kuma 'yan bindiga sun kashe 'yan ƙungiyar sintiri ta tsaro na jihar Anambra su huɗu a yau Litinin. Uku daga cikin 'yan sintirin an kashe su ne a garin Ukpo da ke ƙaramar hukumar Dunukofia, a yayin da ɗayan aka kashe shi a Abatete da ke ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa 'yan bindigar sun yi diren mikiya ne a garin na Abatete, inda suka buɗe wuta suna harbin kan mai uwa da wabi, inda suka kashe mutum guda. Sun kan harin ne bayan da gwamnan jihar Charles Soludo ya bayar da umarni ga 'yan kasuwa su yi watsi da umarnin 'yan haramtacciyar ƙungiyar 'yan aware ta Biafra na zaman gida a duk ranar Litinin, suka ci gaba da harkokinsu. Wani da ya shaida yadda aka kai harin ya ce bayan da 'yan bindigar suka kashe 'yan sintirin uku a Ukpo, sai suka cinna motarsu wuta, suka kuma kama mutum wajen bakwai suka tafi da su, suka tsere tare da su, tare da raunata wasu da dama. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Anambra, SP Tochukwu Ikenga, ya tabbatar da afkuwar lamarin, kuma ya ce babban jami'in 'yan sanda na Ukpo na gudanar da bincike akan al'amarin. A makonni 2 da suka gabata, gwamna Soludo ya bayar da umarnin a riƙa buɗe dukkanin kasuwanni a jihar a ranar Litinin, wato a yi watsi da hannun da ƙungiyar ta IPOB ta bayar. To nan ma a yau Litinin ne za a fara allurar rigakafin ƙyandar biri a wasu jihohi bakwai a Najeriya, wanda hakan zai sanya ƙasar ta zama ta uku wacce ta yi rigakafin bayan Rwanda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Wannan dai shine karon farko da Najeriya za ta yi rigakafi a kan cutar ta ƙyandar biri bayan ɓarkewarta. Ma'aikatar Lafiya ta Tarayya ta ce za a fi mayar da hankali ne akan ma'aikatan lafiya da sauran rukunin jama'a da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar. A watan Agusta, Najeriya ta karɓi alluran rigakafi na farko da aka baiwa Afirka, wanda kuma a wannan watan ne Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar a matsayin annoba ta duniya.
Amurka ta baiwa Najeriya kwalaben allurar samfurin Jynneos 10,000. Tun daga farkon shekarar na rahotanni suka tabbatar da mutuwar mutum suka tabbatar da cewa mutum 118 a jihohi 28 daga cikin 36 da kuma Abuja ne suka kamu da cutar a Najeriya, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanar. Hukumar Yaƙi da Bazuwar Cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce zuwa yanzu a wannan shekara daga watan Oktoba, wato daga 27 ga watan Oktoba, akwai mutane 1,442 da ake zargin sun kamu da cutar daga jihohi 36 da kuma Abuja. Ƙasashen Afirka 20 sun tabbatar da ɓullar cutar a ƙasashensu a wannan shekara, kuma a ranar Asabar ne Angola ta bayar da rahoton mutum na farko da ta tabbatar ya kamu da cutar a ƙasarta. A nan kuma asusun raya ilimi na jihar Sokoto ya zaɓi ɗalibai mata su 151 daga makarantu daban-daban na jihar, inda yake ba su horo akan yadda za su rubuta jarabawar shiga jami'a mai zuwa. Shirin, wanda kwamishinan ilimi a matakin farko da kuma sakandare na jihar Muhammad Tukur Alkali ya ƙaddamar, na da nufin baiwa matasa mata ilimi da ƙwarewar da za su iya yin fice a fannin ilimi. Matsaloli da dama na zama ƙalubale ga burin 'ya'ya mata na samun karatu a Najeriya. Matsalolin kuwa sun haɗa da talauci wanda ke sanya iyaye fifita ilimin 'ya'ya maza akan na mata, inda ake yi wa matan aure suna da ƙananan shekaru, saɓanin takwarorinsu maza. Matsalar tsaro na daga ƙalubalen da ke zama barazana ga ilimin 'ya'ya mata a Najeriya, musamman a shiyar arewacin ƙasar nan, inda 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda kan kai hari makarantu su yi garkuwa da ɗalibai, musamman ma mata, kuma wannan na tsoratar da wasu iyayen kai 'ya'yansu manyan makarantu. A nan kuma an buƙaci Shugaba Bola Tinubu da ya saka alkhairin da jam'iyyar APC ta yi masa a Kano a zaɓen 2023 ta hanyar naɗa tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin minista. Ƙungiyar matasan APC mai rajin tabbatar da shugabanci na gari, ko APC Kano for Good Governance, ita ce ta yi wannan kira a yayin wani taron manema labarai a Kanan. A cewar shugaban ƙungiyar Muktar Ibrahim, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna gogaggen ɗan siyasa ne kuma na wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa na 2023 a jihar Kano. Don haka ya cancanci kujerar da ta zarta wacce aka bashi a Jami'ar Bayero ta shugabancin majalisar gudanarwa. Haka kuma Muktar Ibrahim ya ƙara da cewa rashin amsa kokensa tamkar rashin yabawa ne da irin gudunmawar da suka baiwa jam'iyyar APC, kuma hakan kan iya janyo ɓaraka a tafiyar.
Wannan satin da ya wuce. Yayin da sauran jihohi da suka faɗi a zaɓe na 2023 aka naɗa wato waɗanda suka yi musu takara a mukaman ministoci. Amma mu abin mamaki, duk da irin jajircewar da muka yi da ɗan takararmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, amma an mance shi, wato an yi shagulata ɓangaren irin gudunmawar da ya bayar. Abin mamaki sai aka naɗa shi wani mukami na chairman a governing council na Bayero University. Wato wannan rashin mutunta irin gudunmawar da muka bayar ne. Wannan rashin mutunta kimar mu ne wato a tsarin cikin jam'iyyar APC. Babban abin mamaki shine mun samu ƙuri'a sama da ƙuri'a 500,000, kusan 600,000. Amma wannan ƙuri'ar nema ake a watsar da ita a banza, an manta da mu, an manta da wanda mai takarar gwamna a 2023. Idan kawai duk jihohin da aka faɗi kamar irin su Zamfara, irin su Filato da sauransu, wato duk waɗanda suke musu takara su aka ɗauka aka ba wannan mukaman. Amma mu a jihar Kano abin ba haka ya zama ba. Babban abin da muke kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine lallai a ɗauki mataki na gaggawa akan wannan abin, domin wannan zai iya kawo ɓaraka a jam'iyyar APC a jihar Kano, wannan zai kawo rabuwar kawuna, wannan zai kawo faɗuwar mu zaɓe a 2027, ba fata ake ba. Abu na ƙarshe, muna kira shugaban ƙasa lallai lallai a matsayinmu na 'yan jihar Kano, 'yan jam'iyyar APC, ministoci da aka bamu guda biyu sun mana kaɗan. A ƙara mana senior minista guda ɗaya, kuma muna roƙa da babbar murya cewa wanda ya mana takarar gwamna a bashi wannan muƙami, domin zai riƙe jam'iyyar nan, zai riƙe mutanen jam'iyyar nan, kuma zai taimaka jam'iyyar nan a ci zaɓe 2027. Rashin yin haka zai sa mu zama bamu da hope kuma ba mu da karsashin cewa za mu iya taimakon wannan jam'iyya a zaɓen da za a yi na 2027.
A nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To kafin sannan za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta samu bunƙasar kuɗaɗen shigarta da kaso 76 cikin 100, inda suka kai zuwa naira triliyan 12.5, a cewar Babban Bankin Najeriya. To ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda karuwar haraji da kuɗaɗen shiga daga cinikin ɗanyen man fetur da gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu sun bunƙasa abin da ke shiga lalitarta da kaso 76 cikin 100 daga naira triliyan 7.1 a shekarar 2022 zuwa naira triliyan 12.5 a shekarar 2023. Sabbin bayanan da aka saki a rahoton matsakaicin kasafin kuɗi da za a kashe tsakanin shekarar 2025 zuwa 2027 da tashar talabijin ta Channels ta samu daga ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki ne suka bayyana wannan ci gaba. A cewar ofishin kasafi, a yayin da jimillar kuɗaɗen shiga ta ƙaru da kaso 76 cikin 100, harajin da ake samu daga cinikin ɗanyen mai ya ƙaru da kaso 200 cikin 100 daga triliyan 0.8 a shekarar 2022 zuwa triliyan 2.4 a shekarar 2024 da muke ciki, inda ya samar da kaso 19.2 cikin 100 na jimillar kuɗaɗen shigar da aka samu. An danganta wannan katafaren ci gaba da aka samu galibi ga ƙaruwar yawan ɗanyen man da ake fitarwa, wanda ya ƙaru daga ganga miliyan 1.131 a shekarar 2022 zuwa ganga miliyan 1.441 a kowace rana a shekarar 2023. Harajin da ba shi da nasaba da man fetur kuma ya ƙaru da kaso 57.8 cikin 100 daga naira triliyan 6.4 a shekarar 2022 zuwa naira triliyan 10.1 a shekarar 2023, inda ya ba da gudunmawar kaso 80.8 cikin 100 ga jimillar kuɗaɗen shigar da aka samu. A shekarar 2023 an samu jimillar kuɗin shigar da ya kai naira triliyan 7.67 idan aka kwatanta da naira triliyan 9.38 ɗin da aka yi hasashe, abin da ke wakiltar kaso 83.9 cikin 100 na yadda aka aiwatar da kasafin. A nan kuma wani kamfanin haƙar ma'adinai na ƙasar Australia ya ce zai biya gwamnatin Mali harajin dala miliyan 160. Kamfanin ya sanar da haka ne bayan da babu zato babu tsammani aka tsare shugaba da wasu ma'aikatansa biyu tsawon kwanaki 10 a lokacin da suka kai ziyara ƙasar da ke shiyar yammacin Afirka domin aiwatar da wasu tsare-tsaren kamfanin. Kamfanin ya yi alkawarin fara biyan dala miliyan 80 nan take, a yayin da zai cika sauran cikin 'yan watanni masu zuwa. Mali na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi samar da zinariya a nahiyar Afirka. To daga fannin labaran ƙetare kuma, alamu sun nuna cewa jam'iyya mai mulki a Senegal ta kama hanyar samun gagarumin rinjaye bayan zaɓen da aka yi na majalisar dokoki a jiya Lahadi. Jam'iyyar Pastef ta shugaba Bassirou Diomaye Faye ta bayar da rata sosai bayan da aka ƙirga yawancin ƙuri'u. Sai a gobe Talata za a sanar da sakamakon, amma kuma tuni manyan jam'iyyun hamayya guda biyu suka amsa shan kaye.
A watan Maris aka zaɓi Faye shugaban ƙasa da niyyar gudanar da gagarumin sauyi a fannonin tattalin arzikin ƙasar da yaƙi da cin hanci da rashawa da samar da ayyukan yi ga matasa da sauransu. To amma ba shi da rinjaye a majalisar da zai iya yin waɗannan sauye-sauye. Tsohon shugaban ƙasar Macky Sall, wanda ke jagorantar wata haɗaka ta 'yan hamayya da ake kira da Takku Wallu daga inda yake zaune a Morocco, ya yi zargin tafka maguɗi a zaɓen ba tare da bayar da cikakken bayani ba. Masu rijistar zaɓe miliyan 7.3 ne na Senegal na zaɓen 'yan majalisar dokoki 165 a tsawon shekaru 5. Nan kuma jami'ai a Amurka sun ce Shugaba Biden ya bai wa Ukraine izinin yin amfani da makamai masu cin dogon zango na Amurkar domin kai hare-hare har cikin ƙasar Rasha. Matakin dai wani koma baya ne ga manufofin Amurka, ko da yake Shugaba Biden ɗin ba zai miƙa wa Donald Trump mulki a watan Janairu bai bayar da sanarwar hakan a hukumance ba. Wani babban ɗan siyasa a Rasha ya nuna ɓacin rai akan wannan mataki. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce babban sanatan Rasha ya ce wannan wani mataki ne na haddasa yaƙin duniya, sai dai Shugaba Putin bai ce komai ba akan hakan. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar Kano Pillars ta tashi kunnen doki ci 2-2 tsakaninta da Heartland a gasar Premier League ta Najeriya da suka kara a ranar Lahadi a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a Kano. Wannan dai shine karon farko da Pillars ɗin ta buga wasa a gida tun bayan fara kakar bana, bayan da ta riƙa fafatawa a jihar Katsina tun da aka fara kakar ta bana. Pillars ta zaɓi buga wasanninta a jihar Katsina sakamakon da aka fara gyaran filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Matan. Sirajo Lawan ne ya fara ciwa Heartland ƙwallo bayan da suka koma zagaye na biyu, daga baya Rabiu Ali Pele ya farke. Minti 2 a tsakani Heartland ta zira ta biyu a raga ta hannun Sirajo Lawan, wanda ya ci ƙwallaye biyu a karawar ta hamayya. Sauran mintuna 15 a tashi daga fafatawar ne Pillars ta farke ta hannun Ahmad Musa. Nan kuma Manchester United na ƙoƙarin cimma yarjejeniya a kan matashin ɗan wasan ƙasar Portugal mai shekaru 17, Geovany Quenda, a cewar jaridar A Bola ta ƙasar Portuguese. An shaida Manchester United cewa Sporting ba ta da wani zaɓi illa ta sayar da ɗan wasan gaba na Sweden Victor Gyokeres mai shekaru 26, amma da wahala ta iya ɗauko shi a watan Janairu, inji jaridar Mirror. Barcelona na nazarin sabunta kwantiragin mai tsaron raga Wojciech Szczesny makonni bayan da ya koma ƙungiyar, inji jaridar Marca ta ƙasar Spaniya. Kociyan Aston Villa Unai Emery na iya sayar da ɗan wasan baya na Brazil mai shekaru 31 Diego Carlos a watan Janairu, inji Football Insider. Ɗan wasan gaba na Brazil Neymar na shirin komawa tsohuwar ƙungiyarsa Santos a yayin da ƙungiyarsa ta Saudiyya Al Hilal ta nuna rashin jin daɗi a kan yawan raunin da ɗan wasan mai shekaru 32 ke yawan samu, inji jaridar Cesar Luis Melo. Ɗan wasan tsakiya na Benfica da ƙasar Turkiyya Orkun Kokcu mai shekaru 23 ya jinjina wa kociyan Liverpool Arne Slot a yayin da ake hasashen ɗan wasan zai koma taka leda a Anfield, inji jaridar Liverpool Echo, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.